والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، زامو تشيغا أتشكين باب السواكي. حديث عائشة رضي الله عنها تكتشوا أو عن عائشة رضي الله عنها قالت: دخل عبد الرحمن بن أبي بكر الصديق رضي الله عنهما على النبي صلى الله عليه وسلم وأنا مسندته إلى صدري، ومع عبد الرحمن سواك رطب يستن به، فأبده رسول الله صلى الله عليه وسلم بصره، فأبده رسول الله بصره، فأخذت السواك فقضمته وطيبته، ثم دفعته إلى النبي صلى الله عليه وسلم فاستنى به، فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استنى استنانا أحسن منه، فما عدا أن فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم رفع يده أو إصبعه ثم قال: في الرفيق الأعلى ثلاثا، ثم قضي عليه. وكانت تقول: مات بين حاقنتي وذاقنتي. وفي لفظ: فرأيته ينظر إليه وعرفت أنه يحب السواك، فقلت: آخذه لك؟ فأشار برأسي أن نعم. هذا لفظ البخاري، ولمسلم نحوه. وأن حديث cikin bayanin falalar asawaki da ƙarhin asawaki a sunna. Hadisin Aisha ta radiyallahu anha take cewa kananta Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhuma ya shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ana musnidatuhu ila sadri, tace ni kuma na jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga ƙirjina. Musnidatuhu ila sadri, na jingina manzon Allah ga ƙirjina. Wa ma'a Abdurrahman siwakun ratbun, Abdurrahman yana riƙe da asawaki ɗanye ɗanye, yastannu bihi, yana goge bakin shi da shi. Fa abaddahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam basarahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli asawakin nan da kyau. Abaddahu basarahu, ya kalli asawakin. Fa akhadtu siwaka, tace sai na amshi asawakin. Ya gane, ta gane cewa manzo Allah na son shi, sai ta amshi asawakin daga hannun kananta. Fa qadamtuhu, ta tattamne shi, wa tayyabtuhu, ta wanke shi, thumma dafa'tuhu ila annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta miƙa ma annabi sallallahu alaihi wasallam shi. Fastanna bihi, sai ya goge bakin shi da shi. Fama ra'aitu Rasulullah, tace ba taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba istanna, yayi wani irin asawaki, istinanan na musamman, ahsana minhu, wanda ya fi wannan yin asawakin kyawu. Fama ada an faraga, bai wuce lokacin da ya ƙare ba, shi bai wuce ƙarewar da ya bi shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, rafa'a yadahu, sai ya daga hannun shi. Kenan daga ɗagawa kadai da karewa shi kadai bai wuce wannan lokacin ba, bai wuce lokacin kare asawakin ba, sai daga hannun shi au isba'ahu, ko yatsan shi. Thumma qala, sai ya ce: fir rafiqil a'la, a cikin abokai ko kuma abokan zama ko abokai na sama. Thalathan, sa'uk, thumma qudi alaihi, sai manzo Allah ya cika ya rasu kenan. Wa kanat taqul, Aisha ta kasance tana cewa: mata baina haqinati wa zaqinati, ya mutu tsakanin haqinati. Haqina shine kurhin ƙirji, kurhi wanga na ƙirji na tsakiya, wannan dan ramin kwarin nan. Wa zaqina haɓa, tsakanin kirjinta da haɓanta nan ya rasu kenan. Tana jingina da shi har rasuwar shi, yana wanda ya yarda da ita, wadda take kulawa da shi, tana jiyar shi. Wa fi lafzin, a wani lafazin kuma: fara'aituhu yanzuru ilaihi, sai ni ga manzo Allah na kallon asawakin. Wa araftu annahu yuhibbu siwaka, sai ni gane cewa yana son asawakin nan. Fa qultu, sai na ce: akhudhuhu lak, shin In amso ma shi? Fa ashara bi ra'sihi, sai ya ishara da kanshi, an na'am, cewa eh. Malai ce wannan lafazin Bukhari kenan, Muslim ma shi na irin shi. Wannan hadisin, kamar yadda muka ji Aisha tana ba mu kissar cewa yanda manzon Allah ke son ta. Kun san lokacin da rashin lahiya, saboda adalcin manzon Allah ana ɗaukar shi daga ɗakin wagga mace, yau shi na ɗakin waccan a kai shi can ta yi jiya shi, yau gobe shi na ɗakin waccan a kai shi can. To da tagalgal ne ta yawa, sai ya nemi izinin su da a bar shi ɗakin Aisha. Sai aka bar shi ɗakin Aisha, ya yi jiya shi har ya cika ɗakinta, kuma aka binne shi a ɗakinta. Wannan shi na nuna yanda Aisha radiyallahu anha take da matsayi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan karanta Abdurrahman ibn Abi Bakar ya shigo wajen manzon Allah, ta ce wa ana musnidatu ila sadri, tana jingine da shi. Shina nuna tsananin kulawarta da mijinta. Kuma wannan shi ke nuna cewa mace ce saliha, kamar da manzon Allah ke cewa inna dunya kullaha mata, duk duniya dan jin daɗi ne kaɗan, amma wa khairu mata'i dunya almar'atu salihah. Kaga kenan Aisha tana cikin mata nagari wayanda su ne mafifitan jin daɗin duniya. Mace ta gari mai kulawa da kai, wadda tana gane ma buƙatarka, kallon aswaki yayi ta gane cewa yana son shi. Wannan ya nuna mi kulatta da mijinta, tana gane mi shike so, mi abbai so, ba sai yayi magana ba ma, ba sai yayi buƙata ba. In abin da bai so ne kuma, da ta kallon da yamma tana gane bai so, sai ta daina wannan abu. To shine take cewa wa ma Abdurrahman siwak. Abdurrahman shi na riƙe da asawaki ratab danye, yastannu bihi, yana goge baki da shi. Fa abaddahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam basarahu, sai manzo Allah ya haska mishi ganin shi, ya kalli asawakin, ya kalli asawakin. Fa akhadtu siwaka, sai ta karbo asawakin, fa qadamtuhu, ta tattaune shi dan ya laushi kenan. Ya watakila juyi juyi asawakin ta yi inda ba amfani da shi, ta tattake shi, ta tattaune shi. Wa tayyabtuhu, ta wanki. Thumma dafa'tuhu ila annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta miƙa ma annabi sallallahu alaihi wasallam shi. Fastanna bihi, sai ya goge baki da shi. Sai take cewa fama ra'aytu rasulullah istanna sinan ahsana minhu, ba taɓa ganin manzon Allah. Ko na fassara dama? Na fassara kenan, mai ne nake ai ban lura ba. Ta ce ba taɓa ganin manzon Allah irin wannan aswakin mai kyau kenan ba. Kenan yana karewa kawai sai ta abun nan kenan. Kun ga wannan yana nuna abu na farko dai da kwai ya halatta mutum shi asawaki da asawaki ko da ɗanye ne. Kenan ko ɗanye ne mutum zai yi asawa, zai iya goge bakin shi da shi. Kuma ya halatta idan asawakin wani aka amshe shi, idan an wanke shi, ya halatta ka goge bakinka da shi. Asawakin wani idan an wanke shi, ya halatta ka goge bakinka da shi. Kuma shi na nuna wannan hadisin fiqhun Aisha, akwai fahimta gare ta, tana ta gano manzo Allah shi na son asawakin, ta karɓo mishi. Wannan kamar yadda muka ishara fahimmancin fiqihu ga mace. Kuma da manzo Allah ce fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la, Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana suwa ne ar-rafiqil a'la kinna. Allah ce wa hasuna ulaika rafiqa, to suwa ne? Wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. To su ne wa'annan wa hasuna ulaika wa hasuna ulaika. To shine manzo Allah ke ta fir rafiqil a'la sauku sai rasu. To lokacin Aisha take ba da labarin cewa manzo Allah ya rasu tsakanin kirjina, tana jingine da shi kenan har ya cika. Kenan mutum ana iya aiki da ishara. Kaga da manzo Allah ta tambaye shi kana so ishara da kai yayi. Kenan ana aiki da ishara sawa'an wajen kasuwanci ko wurin mu'amala, duka ana aiki da ita. Kuma shi na nuna mi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rasuwa da zai yi, kaga zai koma wajen Allah ne ubangijin shi. Shi yasa yayi asawaki mai kyau mai kyau don ya haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kenan muhimmancin tsafta yayin munajati da Allah subhanahu wa ta'ala.
عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو يستاك بسواك رطب. قال: وطرف السواك على لسانه وهو يقول: أع أع، والسواك في فيه كأنه يتهوع. أبو موسى الأشعري yana ba labarin cewa ya zo ran Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tar da manzo Allah yana asawaki, yana goge baki da ɗanyen asawaki, dan saboda kun san ɗanye ba zai ji maka ga baki ba, kuma ya laushi, watakila ma ya hidda dauɗa. To shine sai manzo Allah ya ce wa tarafu siwaki ala lisani, kan asawakin ko bakin asawakin ko gefen asawakin yana ga harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana goge harshe. Wannan kuma yana nuna kenan harshe ma shi na tattara dauɗa, mutum in zai asawaki ko wani bros ya goge harshen shi. To nan kenan manzo Allah kuma ya kai matuƙa wurin yin asawaki, yana guga, yana turawa, har yana taɓo abin da ke sabbaba amai, shine yana o o kamar yana shirin amai, ka annahu ya tahawwa, kamar zai yi amai. Kenan yana nuna kai ƙware wajen goge baki, kuma shina nuna mai ya halatta mutum ya asawaki da ɗanyen asawaki ko da lokacin azumi ne, dan ɗanyen asawaki bai hirwa ɗanyen taka ba, mutum na azumi kuma shina kurkure bakin shi. Sa'annan kuma asawaki ibada ce, neman kusanci ne ga Allah subhanahu wataala. Manzo Allah ya ma faɗi hakan cewa tsarkaki tsarki ne na baki, sa'annan kuma neman yarda Allah ne subhanahu wataala. Kuma kenan mutum ya kamata zan ki goge halshen shi wani lokutan, saboda shi ma na tattara dauɗa. Wannan babi na asawaki ana ya ƙare. Sai babul mashi. Na'am. Maji ba, maji ba, bai halatta ba. Ya binne mutum cikin gida, gidan ba a sallah ciki. Babul mashi alal khuffaini, babin shafa akan khuffi guda biyu. Khuffi, abinda khuffi takalma ne, ko kamar takalma su kafa ciki na fata, ko safa ta fata, ko soshat na fata, su ne khuffi. To shafa a kansu bi ma'ana mutum yana sake da khuffi, in ya cika sharuɗan na shafa akan khuffi, in ya wanke hannuwa da huska da hannuwa, ya shafa kai, ya shafa kunne, in ya zo wurin ƙahuwa ba sai ya cire khuffin shi ba, sai ya shafa sama a kai, sama ba ƙasa ba, ba sama da ƙasa ba, sama kaɗai, ba sama da dabra ba, sama kaɗai kawai ya shafa akan khuffi ya isa. Kuma wannan shine sunna wanda ahlus sunna baki ɗaya sun yi ijma'i akan halaccin sunnantakar ba shafa akan khuffi. Akwai shuzuz na yan shi'a, su ɗaya ne ba su yarda da shafa akan khuffi ba, su shafa akan ƙafa suke yi. Wannan ko ba a kallon su, abinda hadisai sun ka tabbatar, kuma ko aya ko kuma riwaya wadda ake karantawa bi khafdi arjul, wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum. Yan shi'a saboda ita suna shafa akan kahuwa, wamsahu bi ru'usikum wa arjuli, sai an kai atafin arjul ala ar-ru'us. Wannan yana nuni akan shafa akan khufi ne, tunda hadisai suke fassara alqur'ani. Kenan shafa akan khufi sunna ne tabbatacce, kuma na daga cikin hadisan da sun zo mutawatira. Shafa akan khuffi hadisan shi sun zo ta hanyoyi da yawa ta yadda ba su ƙaryatuwa. Mimma tawatara hadithu man kadhab wa man bana lillahi baitan wahtasab wa ru'yatun shafa'atun wal hawd wa masu khuffaini wa hadhi ba'du masu khuffaini sun zo mutawatir daga ta zo hanyoyi da yawa daga sahabbai da yawa, tabi'ai da yawa suka rawaito gare su, tabi'ut tabi'in da yawa suka rawaito gare su, har zuwa dai ruwatkin su adadi ne mai yawa wanda a hankalce ba ta yi a ce dukkan wannan mutanen sun haɗu don su yi ƙarya. Kenan daga cikin wannan hadisan al-Mughira ibn Shu'ba yake cewa kuntu ma'a annabiyyi sallallahu alaihi wasallam, na kasance tare da annabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin, a cikin bulaguro, fa ahwaitu li anzi'a khuffaihi, Sai nan nufi ne ƙasa da niyyar in cire mai khuffan shi guda biyu. Faƙala, sai manzo Allah ke cewa: da'huma, bari ƙahuwan nan kaka hiddo su, bari khuffin nan kaka hidda su, fa inni adkhaltuhuma, domin ni na sanya ƙahuwan guda biyu cikin khuffin, tahirataini, masu tsarki bayan ya alwala su. Kenan wannan nan ana fahimtar mi sharaɗi ɗaya daga cikin sharuɗan shafa kan khuffi. Kenan ba za ka shafa akan khuffi ba sai in ka sanya ƙahuwan da alwala, ko da kai alwala sai ka sa ƙahuwanka, to zai ka tashi alwala ta biyu sai ka shafa akan mi, akan khuffi. Kuma ba wai khuffi kaɗai ba, safa ta ɗauki wannan hukuncin, ko suli mai tsawon sama, don sular da ijiyar sahu take waje ba ta shiga. Ba gane ba. Yawancin sulin da muke sa yanzu ƙashi biyu na gefen ƙahuwa cike suke ko waje, to ba a shafa a kansu, sai wanda yawan ya haɗe irin me kuka ce takalman soji, jurmuk, ranjas, ta wani irin suli mayya mai dogaye, wannan duka ana shafa a kansu. Ko safa, ka cire ƙahonka in suliyan ta zama ta hiddo ma ƙashin ijiyar sau, sai ka cire suliya ka shafa a kan safa. Wannan duka ya halatta, kuma sauƙi ne na shari'a, sauƙi ne na shari'a. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. To kenan a wanga hadisin mun fahimci shar'i daga cikin sharuɗa shine ka sanya ƙahuwan da tsarkinsu da alwallarsu, bi ma'ana in ka sanya su to alwala ta biyu sai ka yi mi, sai ka shafa kawai a kansu. Kenan sharaɗin farko shine mi, ha, ka sa su da alwala. Na biyu, su rihe ƙafa duka, kar su bar ƙasusuwa na gefe waje. Na uku, ya zama shi kan shi safar ko huffin mai tsarki ne. Idan huffi da wata alade an kai shi ko kuma bai da tsarki, kaga ba za ka yi ba, ba za ka shafa akan huffi ba. Sannan kuma ya zama mi abinda ya same ka na hadasi na karewa alwala ƙaramin kari ne, ƙaramin hadasi ne, bi ma'ana iska ne ko bawali ko bahaya ko mazi. Amma in babban hadasi ne, mutum ya fitar da mani ta hanyar jima'i ko kuma mauliki ko kuma ya zo ma iyalin shi, to nan bai barin bai shafa kan khuffi sai ya hidda su ya yi wanka. Kenan kun ga wannan sharuɗan shine wanda in ka cika su to za ka yi shafa kan khuffinka. Amma da kwai lokacin da aka baka na shafa kan khuffi. Idan kana gari zaune kwana ɗaya, bi ma'ana dare da wuni, ya halatta cikin dare da wuni nan salloli guda biyar duka in kai asubarka ko kai isha'inka da khuffi, to ka kai har wata asubar ko kuma har wata isha'in, wuni guda dare da wuni kana shafa akan khuffinka. In kuma cikin bulaguro kake, wuni uku da darerensu, wuni uku da darerensu. Kenan kai bulaguro na kwana uku kana hakka dawo baka cire takalmanka ba, musamman irin lokacin sanyi ko kuma irin takalma masu wai hiddawa. Wannan kaga shine sauƙi na shari'a. Ali ibn Abi Talib ke cewa: ja'ala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama thalathata ayyamin wa layalihinna lil musafiri wa yawman wa layla lil muqim. Hadithin sahih Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya kwana uku da dare su ga wanda ke bulaguro ya shafa akan khuffi, wuni da dare kuma ga wanda ke zaune gida. Sai kai wannan sauƙi ne na shari'a, ba sharadi ba ne sai sun zama na fata ko wani, duka ɗaya daga cikin maganganun malamai ne, amma ba dole ba ne ba. Kuma ba sharadi ba ne sai in ba su da huda. Yanda muke ganin Allah ya wadata mu yanzu, kana dama kowa ya sai takalma masu kyau mara huda. Sahabbai ba haka ba ne, wasu sahabbai talakawa ne, khufofin su hudaddi ne tsagaggu, amma kuma haka manzo Allah ya umarce su da ya kuma sunanta musu shafa akan khuffi. Al-Imam Ahmad ke cewa ban jin wani kaikai ga zuciyata kan shafa akan khuffi, kawai mi bai da tamba ba, kawai sunna ce, bai jin wani abu. Da ya ce akwai hadisi 40 daga Annabi sallallahu alaihi wasallama sun zo akan shafa akan khuffi. Kaga hadisi abin da hadisin shakka 40, ina wurin shakku cikin shi? Ba zancen shakku. Shi yasa kenan wannan yana nuna sunnatakar shafa akan khuffi yayin da mutum zai alwala ya shafa akan su A sama ba ƙasa ba. Don Aliyu na Abi Talib yake cewa inda a ce addini ra'ayi ne, da ƙasan khuffi ne kamata a shahe ba sama ba, amma manzo Allah sama ya shafa. Kenan ba ra'ayi ba ne, addini bi ne, ka shafa sama kai ma wannan ba shi da matsala. Kakka ce ai takalma na ta ko kashi da su ko na waye su takalma, in kana tahiya ko ka ta ko kazamta ko ka shiga dushi da su, ƙasar da kake taka ita ke darwaye su, ko kai tusa ba da ƙasa ke tsarki ba, kai taimama, to wannan ƙasar ta wanke maka mi, ta wanke mata kalmanka. Haka zalika mata da aka umarta su ja hijabin su ƙasa, in sun biyo ga ƙazamta ko hitsari ko wani abu, to wannan ƙasar ta gaba ta wanke ta tsarkake wannan ƙazamtar insha Allahu ta'ala. Kuma kaga a nan kamar yadda mun ka fahimci hidima da Anas yake manzo Allah kenan, mun ka yi istinbatin mi falalar yin hidima ga masu falala. To nan ma kaga wannan sahabin shi ma yayi niyyar mi Mughira ko yayi niyyar ya cire annabi takalma, kenan da kai falala hidima ga mutane masu daraja masu falala. عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فبال وتوضأ ومسح على خفيه. مختصر. حذيفة بن اليمان صاحب سر النبي صلى الله عليه وسلم هيك cewa na kasance tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bawli, yayi arwalla, yayi shafa akan khuffin shi guda biyu. Shikenan. Kenan yanzu ka alwallaka, ka cika sharuɗa na sa ƙahuwa da tsarki, sai ka tai ka sake alwala dan ka yi bawli ko ka yi ba haya, sai ka zo wanke ƙahuwa, kai ka shafa akan mi kan takalmanka, babu komi insha Allah ta'ala. Babun fil madhi wa ghairihi. Babun fil madhi wa ghairihi. Ana cewa almadhiyu, ana cewa almadhiyu, almadhiyu ko almadhiyu. Wanda almadhi wani ruwa ne yake fitowa ga al'aurar mutum baligi, ruwan kuma fari ne amma mai yabki. Kun ga ai hitsari galibi su ba ruwa ba ne, sai in ka sha ruwa yanzu kai hitsari yanzu sai ga ba su canza ba. Amma shi mazi fari ne sal, sannan kuma hitsari ba su da yabki, shi kuma mazi yabki gare, kuma mazi ba zubuwa ka da yawa ba, dan kaɗan ne, wataƙila baka lura ba ma sai can daga baya ka je yabki ga jikinka, mazi ya fito, baka san lokacin da ya fito ba, shine mazi. Kenan da ya ce wa ghairihi, wataƙila hukuncin mani da hukuncin alwadi. Alwadiyu, abin da alwadiyu shi ma yana fitowa bayan mutum ya ƙare bawli, amma galibi shi yana zo matsohi ne alwadiyu. Amma almadhiyu shi kuma shi ma wani ruwa ne, ko kuma a ce ba ruwa ba, abu mai sa'il. Misali mace ruwa da Hausa ko bai da suna, liquid da Hausa. A'a, da Hausa me liquid Alaji? Da Hausa liquid bai da suna liquid. Ba mai gudanawa ko mota ko kawo kare gudanawa, abu mai ruwa bai da suna kenan ko bai da suna. Ina shi wannan magana ce ke da yawa, abu mai gudana magana ce suna ba ka san suna ba, kalma ɗaya ta ba da ma'anar shi. Ruwa gana shan su kenan. To a taru a mai suna kai ga kana wani dawo nan kamar shayi ko abu mai ruwa ba ku da shi kenan cikin kalmar ku. To a taru a mai suna. Eh, mai sunan shi ban ji ba. Haka ku ce yaren ɗan barde ne wannan. Alhamdulillah. Dan yana to a taƙaice dai kun gane abin da ake nufi kenan. Wai ba tarifin mani mazi ake so ku ce ba, a'a, abin da an likid da larabci ce sa'il. Me sa'il kawai? Sa'il, abin da ke sa'il da larabci. Kalma ɗaya ta Hausa ba mu santa ba, wadda malaman santa ba. Amma eh oh, to saboda haka in kun gane shi kenan.
Yasa nake cewa wasu ruwa ne, wasu ruwa ne. Kenan abinda almadhiyu, saurara, wasu ruwa ne wanda suke fitowa ga al'auran namiji baligi yayin da ya ƙaramar sha'awa. Ƙaramar sha'awa, muna ke ƙaramar sha'awa, ba babbar sha'awa ba, don a bambanta shi da mi? Da mani. Shi mani yana fitowa lokacin babbar sha'awa. Babbar sha'awa da idan mutum ya ji ta shikenan sai kasala, shikenan ya kosar da sha'awa, shikenan. Shi mani kenan. Mazi kuma nazari ko kallo ko tabawa yake sabbaba fito da mi? Ha, mazi. Sabanin mi? Mani. Kuma shi mani yana fitowa da ƙarfi, halbuwa yake. Mazi kuma mi? Baka ma sani ba, wataƙila lokacin da ya fito baka lura ba, sai yaushe? Sai bayan daga baya ka ji jiƙa ga jikinka, shine mazi. Marƙe wannan kawai. To wannan hadisi na farko a wannan babin, عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: كنت رجلا مذاء فاستحييت أن أسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم لمكان ابنته مني، فأمرت المقداد بن الأسود فسأله فقال: يغسل ذكره ويتوضأ. وللبخاري: اغسل ذكرك وتوضأ. ولمسلم: توضأ وانضح فرجك. وان حديث نا علي بن أبي طالب رضي الله عنه كتشوى: كنت رجلا مذاء، ni mutum ne mai yawan fitar da mazi. Sha'awa kaɗan sai ji mazi ya fito. Don wani ko moto mai daɗi ya hau sai ya hidda mazi kawai, ko ya samu inuwa mai kyau ya kwanta, inuwa mai kyau, saurara saurara, sai ya samu inuwa mai kyau sanyi, sai daga ba sai ji mazi ya hito mishi. Saurara, kenan shi lokacin karamar sha'awa ce. Kenan saɓanin maniyin da watakila sai lokacin jima'i ko kuma wani hali dai daban. To Ali ya ce kuntu rajulan mazza'an, mai yawan fitar da mazi. Saurara, magana na ƙasa ƙasa, ciwon ka take sani, ciwon ka take sa kuna magana masallaci na amsa me wannan abu. To Ali ibn Abi Talib yana so ya san hukuncin mazi, sai yake cewa fastahyaitu an as'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ni ji kumiyar in tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda mi? Limakan ibnatihi minni, dan saboda matsayin diyar shi gare ni. Diyar manzon Allah Fatima wani matsayi gare ta ga Ali? Kenan shi surkin annabi ne. Kaga ko yana jin kuma da tambayi abin da ya shahi al'aura ko ya shahi harkar sha'awa, alhali shi surkin shi ne. Shine ce sai ni ji kuma in tambayi manzon Allah. To kuma dole sai ya san hukunci, ba makawa. Ya zai zauna da jahilci ne? Zai zauna bai san hukuncin ba ne? Dole sai ya yi dabara. Ya yi fa amartul miqdada, sai ni umarci al Miqdad ibn al aswadi, baban shi kenan. Fa sa'alahu, sai tambayi mu annabi. Fa qala, sai manzo Allah ba da amsa cewa mi? Yaghsilu dhakarahu wa yatawadda, ya wanke zakarin shi sai shi alwala. Shikenan. Kenan hukuncin mazi sai mutum ya wanke mi, sai mutum ya ja kamo ruwa sai ya je shi alwala. Kenan maziyin kan shi najasa ne, sai dai najasar shi ba mai ƙarhi ba. Bi ma'ana da a ce mazi ya fito wa mutum, ya je ƙoƙarin shi ya wanke wani wurin, wani wurin bai samu damar wanke shi ba, ba matsala. Najasar shi ba ta kai ƙarfin najasar a hitsari ba ko wani abu can daban. Mun gane ko? Idan mutum ya wanke, eh, su ne inda ya samu dama wanke sai wanke, in bai samu dama ba shine wannan babu komai. Shine ne bayanin yanzu. Mun gane ko? Kenan najasar mani mazi ba ta kai ƙarfin ta mani ba. A riwayar Bukhari kuma ya ce igsil dhakaraka wa tawadda, ka wanke al'aurarka sai ka jike alwala. A riwayar Muslim kuma tawadda wandah farjak, kai alwala kuma ka yayya hora ga al'aurarka, bi ma'ana ka wanke. Amma ba ana nufin ba sai ka yi alwala sannan ka wanke. Dan wawun a larabci an ce ja'a Musa wa Isa, bai nuna cewa Musa ya fara zuwa, tana yiwa Isa ya fara zuwa. Wawun ba ta nuna tartib. Sannan kuma yana ɗaukar ma'anar tawadda, bayan ka wanke al'aurarka kuma ka yi alwala, wandah farjak, ka yayyawa farjin ka ruwa. Saboda mi? Idan mutum ne mai yawan hito da mazi, sai ka jika gabanka. Yanzu in ka ji jika, kaga kenan sai ka tsammanin ma Ruwan ne kenan, sai ka bar waswasi. Kenan in mutum mai waswasi ne, gama da ya watsa ruwa ga jikinka, sai zama kai daga wannan waswasin. Dan wasu waswasin mazi gare su, sai su je kai wani abu ya fito kuma bai fito ba. To ya za ka yi? Je ka watsa ma gaban ka ruwa, shikenan sai ka samu lahiyar wannan waswasin. A nan kaga da kwai bayanin ladabi nami na mutum ya kumiya da kwai, amma ba ta hana ilimi. Inna Allah la yastahi min alhaq. Za ka ji kumiya, amma bai hana ka kai karatu. Waga wuta ba ku santa ta ƙara ku haske wajen karanta kallon littafin ko ba ta yi. Kumiya ba ta hana neman ilimi. Idan sai mutum ya nemi ilimi wa sai ya kiyaye, ba matsala ba da ke kumiya, amma ka zauna da jahilci. Anan kenan yana nuna mazi dai najasa ne, amma kuma ba ta kai ƙarhin sauran najasoshi ba. Sannan kuma.